Akwai wata ƙaramin ƙauye a ta arewacin Najeriya, ana kiranta garin Mayana. 'Yan garin nan su 'yan kasuwa ne, kuma a garin nan akwai wani mutum sunansa Baba Gana. Baba Gana yana nan da iyalinsa, da matan shi da 'ya'yan shi uku. Akwai ƙauna da zumunci tsakanin Baba Gana da iyalinsa. Amma akwai damuwa. Matan Baba Gana tana rashin lafiya ya kusan watanni 3, kuma likita ya faɗa masa idan bai ɗauki mataki ba zai rasa matansa. Baba Gana kuma da shike shi ɗan noma ne, lokacin girbi bai kai ba, kuma ba zai iya jira sai lokacin ba. Tunanin nan ya ɗaure mai kai. A ƙauyen Mayana akwai wani babban alhaji ana kiransa Alhaji Ɗanguntu. Shi yana da kuɗi sosai, kuma a cikin garin shi ne kaɗai mai babban gida. Kowa dai da ya shigo garin, kana shigowa ƙauyen gidan Alhaji Ɗanguntu shi ne za ka gani a tsaye a saman dutse. Gidan na cike da 'yan sanda, masu aiki, duk dai yanda ka san rayuwar masu kuɗi. Baba Gana ya sami Alhaji Ɗanguntu ya roke sa, don Allah Alhaji ka taimake ni, ban so in rasa matana, ina son in kai ta asibiti, amma a yanzu ban da hali. Amma ya mashi alkawali yana gama girbi zai dawo masa da kuɗin shi. Sai kuma ya ce masa idan bai samu biyansa ba nan da wata 5, ya masa alkawali yana da ‘ya mai kyau sunanta Nusaiba, zai ba shi Nusaiba ya aura, amma in Allah ya yarda zai yi ƙoƙarinsa. Alhaji Ɗanguntu ya shiga bincike a kan Nusaiba, ya gane Nusaiba yarinya ce mai kyau sosai ga tarbiyya. Amma idan Baba Gana kuma ya samu ya biya shi, to yanzu zai rasa Nusaiba. Sai a cikin mazan shi ɗaya ya kawo shawara, ya ce masa, Alhaji, abin da za a yi, ka bari mu je gonan Baba Gana, mu je mu yi masa barna. Idan mun masa barna, kaga ba zai samu halin biyan ka ba. In kuma bai samu halin biyan ka ba, kaga tunda shike ya maka alkawalin Nusaiba, to yanzu kaga ka samu Nusaiba. Alhaji ya ji daɗin maganan nan, ya yi murmushi sai ya ce masu, shi kenan, ku yi abin da za ku iya yi, idan kun gama sai ku faɗa min. Mugayen mazan Alhaji Ɗanguntu suka je gonan Baba Gana da dare lokacin kowa a ƙauye na bacci. Suka je suka faffesa abubuwan da za su sa kayan gonan shi su mutu. Bayan sun gama aikatawa sai suka gudu. Washe gari Baba Gana ya zo gonansa, ya ga abin da ya faru, ya yi ta ihu shi kaɗai a daji. Ya rasa abin da zai yi, ya gudu ya koma gida, ya tafi gidan sarki ya faɗa masa abin da ya faru. Sarki ya ce masa, to yanzu me kake so mu yi? A wannan lokacin ya gane dole Nusaiba ta auri Alhaji Ɗanguntu. Idon shi ya cika da hawaye. Ana wata na 4, Baba Gana ya gane ƙarfin shi ba zai kai ya biya Alhaji Ɗanguntu ba. Ya kira iyalinsa ya zaunar da su ya bayyana musu komai. Nusaiba ta cika da bakin ciki. Ta yi ta kuka kamar ta kashe kanta. Ita ba ta son mutumin nan. Gashi guntu, gashi bai da kyau, gashi nan dai yanda yake. Kuma ta ji labari shi mugu ne kuma yana da mata da yawa. Amma babanta ya bata haƙuri ya ce mata sabida lafiyar mamanta shi yasa suka bi wannan hanyar, ta yi haƙuri ta auri Alhaji Ɗanguntu. Ya roke ta. Kwanaki suna ta guduwa da wuri. Alhaji Ɗanguntu ya kawo gaisuwa. Aka sa rana aka shirya komi na biki. Alhaji Ɗanguntu cikin murna ya ba Baba Gana kuɗi sosai, su shanaye har da gonaki iri-iri. Bikin Nusaiba da Alhaji Ɗanguntu ya yi kyau sosai. Ana ta maganan bikin nan a ƙauyen. Sarakuna daga ƙauyukan kusa duk sun zo an gayyato su. Bayan hidimar biki, Lokacin kowa ya watse, kowa ya tafi gidansa. Sai aka ɗauki Nusaiba za a kai ta ɗakinta. A wannan gidan Alhaji Ɗanguntun akwai dokoki iri-iri. Idan an aura mata gidan, tun ran da ta sa kafanta cikin gidan ba za ta sake fitowa ba, sai ran da shi ya ba ta izini ta fita. Dija ta ce mata, zaman gidan nan sai da haƙuri. Amma idan zaman ya ishe ki, akwai abin da zan faɗa miki. Don Allah kar ki faɗa ma kowa. A ɗakin da zan kai ki, akwai wata ƙaramin windo. Idan kin ji ran da zaman ya ishe ki kina so ki gudu, akwai igiya ta bayan windon. Sai ki bi ta wurin ki gudu. In ba haka ba, ba za ki taɓa iya barin gidan nan ba. Na ga ke mai hankali ce, shi yasa na ce bari na taimake ki. Amma don Allah kar ki ce ni na faɗa miki. Nusaiba ta yi ma Dija godiya sai ta shiga ɗakin. Tana shiga cikin ɗakin sai aka rufe kofan. Akwai 'yan sanda a gaban kofan, suka sa babban kwaɗo suka rufe. Nusaiba ta zauna a gado cikin tsoro tana tunani abin da zai biyo wannan lokacin. A cikin tunaninta sai ta ji aka buɗe ƙofa. Taron da ya biyo bayan haka zai ba ku mamaki. Kula da kashi na biyu, kuma ku shiga tashoshina don ganin labarai masu kyau. Kar ku manta ku yi subscribing. Na gode sosai.